Al'ummar Makwarari gaba ɗaya muna godiya da wannan hidima da aka yi mana ta ruwa da ake cikin buƙata daga Afaf sun kawo wallahi ruwa duk sun cika mana gidajen mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara sura, Allah ya taimaki wanda yi wannan al'amari a bakan shugaba sallallahu alaihi. Gashi nan an kawo ruwa wajen mota uku Makwarari duka ana karɓa, al'umma ana cikin farin ciki ana karɓa. To mun gode wa Allah, kuma wanda suka kawo wannan hidima su ma ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya dukkanin bukatunsu, Allah ya sa su gama da lafiya wannan.
Haka unguwar Soki tana da cikin rashin ruwa, babu ruwa sosai, amma wannan ruwan da aka kawo mun ji daɗi. Gashi na mutane suna ta ɗiba kuma ana jin daɗin wannan abun. Allah saka da alkhairi, Allah ya kai gidan aljanna. Mun gode sosai da sosai.
Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara sira da arziki, Allah kuma ya tabbatar da alheri da wannan al'amari da aka yi mana. Mun gode, Allah saka. To Allah ya biya buƙatu da wannan al'afan, Allah ya saka muku kuma da alheri.
Rimin Kebe wanda muke da fama da matsalar ruwa. Wannan ƙungiya mai albarka da alkhairi da amfani da su zo mana da tallafi na ruwa, gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi, mun yi farin ciki fitika. Sai dai babu da mu ce dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya, ya kuma bata ikon ci gaba da aikin alkhairi suke al'umma suke jin daɗi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, alhamdulillah, Allah ƙara arziki. Ko ba ƙaramin alkhairi ba ne mu wannan ruwa da aka mana, tunda al'umma suna cikin farin ciki da muna da jin daɗi. Alhamdulillah, Allah saka da.